Wata rana wani mutum ya zo yana so ya musulunta, sai muka tambaye shi me dalilin da yasa kake so ka shiga musulunci. Ya ce wato tunani ya yi, sai ya kasa duniya kashe uku. Akwai bamaguje, akwai Kirista, akwai musulmi. Sai ce to kamar kai ne kake da 'ya'ya uku, ɗayan sunansa bamaguje, ɗayan sunansa Kirista, ɗayan sunansa musulmi. Shi ba magujan nan sai ya fita ba ya manta da kai, ya ma yi watsi da uban, ba ruwansa da ubansa, ba ma ya zuwa wajen uban. Shi kuma wannan na biyun duk sati sai ya zo ku gaisa, daga nan ba ka ƙara ganinsa sai wani makon. Shi kuma wannan ɗan naka kullum sai ya zo sau biyar ya gaishe ka. Yace to a cikin 'ya'yan nan naka uku wa za ka fi so? Shi ka ji kiyasin da yi. Ita sai haka mai gaishe ka, to ya ga musulmi sun fi kusanci da Allah, saboda kullum sau biyar sai sun gaida Allah, kullum sau biyar sai sun gana da Allah. Ko me suke yi in lokacin sallah yayi, kasuwanci ne, sana'a ne, siyasa ce, malanta ce, ilimi ce, sai a ce a dakata a yi sallah. Yace to wanda ya san girman Allah yake zuwa sau biyar su gana, kullum sau biyar sai ya mutum da Allah, to wannan shi ya fi kusanci da Allah, shi yasa ya zo ya musulunta, saboda sallah ce ta jawo shi musulunci. Kun ga wannan haƙƙinsa kenan.